Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Amanna wallafar Asminat Ziyan. A wannan yanayi ne babban gida suka samu labarin halin da Yarima ke ciki a gidan bayi. Kana ana kyautata zaton Zubaina 'yar malamar ta zo ta'aziyya ce, gabaki ɗaya sai da ɗakin Hajiya Mama ya ɗauke da shiru lokacin da baiwa Zahira ke ba da labarin. Bayan ɗan shiru, Hajiya Sare da mamaki ya hana ta motsawa ta ce, lallai tana ƙasa tana dabo. Sarayya kuwa zafafan hawaye ne ta ji sun danno mata, yayin da lokaci guda zuciyarta ta ce, me yasa Zubaina bata dawwama ƙangin bauta ba? Ita ma Hassana a zahiri cewa ta yi, san ba ‘yarta ba ce, don kama da wane ba ta wane. Ita ko Usaina cewa ta yi, ta yaya hankali zai ɗauka a ce mahaifiyar wanda take so ce, kuma ita ce mahaifiyar Zubaina? Lallai zancen ya zo da gardama, don ko a hirarta da Zaidu bai taɓa cewa yana da ƙanwa wata can Zubaina ba. Hajiya Mama kuwa komai ya tsaya mata cak, don baiwa Zahira bai taɓa zo mata da labarin ƙanzan kurege ba. Sai dai a yau kam tana ta tantama, domin ba abin amanna ba ne. Da haka Hajiya Sa ta ce, Zahira, ki mana jagora zuwa gidan bayi, kuma idan muka samu saɓani akan labarin ki, to tamkar kin yanke kanki ne da kanki. Nan da nan gaban Zahira ya faɗi, domin baya ba ta da kaɗan. Kar ta je a ce su Yarima sun yi tafiyar su, amma ƙarfin hali sai ta ce, ranki ya daɗe, idan kin ga saɓanin haka a rada ki gille min kafafuwana da wuyana. Da haka suka miƙe, amma ba da Hajiya Mama ba. A can gidan bayi kuwa sai a yanzu ne Yarima ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Umman Zaid, ina hankalinki ya bata akan butulcin ɗa namiji? Bai kamata ilimin ki yi hijira ba. Mu 'ya'ya maza ba dukanmu ba ne azzalumai. Ba na fata a wayi gari na kasance mugu ga matata Zubaina. Ina son ta ne ba don kyau ba, ina son ta ba don asali ba, ina son ta ba don dukiya ba. Kawai ina son ta ne domin Allah. Ina ji a raina ni kaɗai ne zan iya riƙe mata amana domin tana buƙatar hakan. Kasancewar an yi mata zalunci mai raɗaɗi a duniya, wanda na hararo idan bayan Allah irin su Zubaina za su ci gaba da zubar da hawaye, to fa lallai babu ranar da za mu ga daidai a sararin duniya. Shi yasa na yi tunani da zuciyata, menene mafita? Ta yaya zan tsayar da hawaye masu tsadar gaske? Amsa shine kawai na yi jihadin aurenta. Don haka da murya mai raɗaɗi nake roƙonki ki bani dama, ni kuma na yi miki alƙawarin nuna miki har gobe akwai maza, domin kuwa zan shayar da Zubai na zallar madarar soyayya. Zan bi salon soyayya irin ta marubuta novels masu batar da tunanin mai karatu da mai sauraro da shiga sarƙaƙiya da tambayar da suke ta cece kuce a kanta cewa babu mazan novel. Lallai zan kafa tarihi a zamanin da zan ɗauka ina rayuwa da ƙanwata. Hawaye masu zafi ne suka tarwatse a fuskar Zubaina, domin ta ɗebe rai da samun mijin aure, bare har a furta irin waɗannan zafafan kalamai a gare ta. Ita ba kowa ba, ba 'yar kowa ba, sai gashi ɗan sarki, mutum mai tsada da maɗaukakiyar daraja, Allah ya jarabce shi a kanta. Daidai nan tawagar babban gida ta bayyana, yayin da kai tsaye idan Sara suka yi tsalle suka sauka a kan fuskar Zubaina da ta yi kace-kace da hawaye har da majina. Sosai hankalinta ya tashi, don Zubaina ba ta da fasalin matar da za a ce babban mutum zai so ta, domin ba taɓa hasashen wannan ce babban mutum ke so ba, har yana neman hallaka kansa a kanta. Cikin wani yanayi mai ɗaukar hankali Hajiya Sara ta ce, wannan ita ce Zubainar, tana nuna ta da yatsa. A gigice Yarima da Asmina da kuma innar bayi da Zubaina suka miƙe. Za ta buɗe baki ya ɗaga hannu da faɗar, Hajiya Sara, na roƙe ki da girman Allah, kar ki ɗaga mana hankali, bayan tashin hankalin da muke ciki a yanzu ya yi girman da dole a yi mana uzuri. Hakika maganar da Yarima ya faɗa sai ta sa kowa ya yi shiru, aka fara kallon kallo. Sannan ta ce, Yarima, kalle ni da kyau. Ni ma ina haɗa ka da girman Allah. Wata ƙaramar ƙwalla ta matse kafin ta ce, Malam, kayi gaskiya, asiri ya riga da yayi wa jarmai kamun kazar kuku, amma lokaci ne Zubaina zaki yi kuka tare da nadamar abin da kika aikata, kuma wallahi billahi azim kanki kika cuta da kika yi wa babban mutum asiri. Wannan kalma ta da ki zukata da yawa, dan babu wanda bai furta asiri a zahiri ba. Tana gama faɗar haka malama ta ce, ita kuma wannan ɗin wace ce? Buɗar bakin Sara ke da wuya sai cewa ta ce, uwarki ce, idan kina da magana bismillah. Hakan yayi daidai da murmushin da Zubaina ta yi tana mai cewa, matsalar jaka kenan. Duk yadda kake gani ta ƙoshi, to wallahi sai ta ci kara. Aiko gidan bayi ya rikice sai ka rantse ba jinin sarauta ba, kowa da abin da yake wa kuka.
Hakan ya jawo hankalin manyan fada irin su Waziri Gadanga da kuma magajin sarki. Sun daɗe kafin a samu kowa ya shiru. Bayan kowa ya nutsu, aka tura Hajiya Sara da su Gimbiya Saraya babban gida. Yayin da gefe guda Yarima ya kasa daina kuka bisa dalilin furucin Hajiya Sara ga mahaifiyar amininsa mai shirin zama sarukarsa. Matsayin su Waziri na dattawa kuwa suka ce ba sai an bi ba ba, malama ta yi haƙuri, shaiɗan ne kawai ya saka buri, Allah ya cika masa. Babu komai shine abin da ta furta a taƙaice. Ta ce, "Zubaina, kawo hannunki mu je kin ji. Yarima, kai kuma ina maka fatan nasara da alkhairin duniya, har abadan ba za mu manta da kai ba." Har sun ɗaga ƙafafu tamkar zautacce, Yarima ya riƙe hannun Zubaina da cewa babu inda za ta je. Cak suka tsaye da ƙafafuwansu, suka ƙi yin gaba, suka ƙi yin baya. Kamar daƙiƙa 5 Asmina ta fusgi hannun Zubaina, Jarmai ya ƙara riƙe ta gamgam gami da faɗar, "Zubaina, don Allah ki faɗa musu da ni za ki zauna. Ko kuwa so kike ki bi ta Najeriya da kika ce ko gawar ki ba kya muradi a can?" Shiru ta yi, sannan Jarmai ya ce, "Don Allah Zubaina, ki faɗa musu. Ki faɗa musu ni kika zaɓa." Zubaina ce ta buɗe baki ta ce, "Dukkaninku ina son ku, amma zan bi ta saboda ita ce mace ta farko da ta nuna min gata a lokacin da uwata da ubana suka kasa." Ya ce, "Na san da haka." Ya ce, "Amma ki sani ni ina son ki. Sanda ba zan zauna da ke yau gobe in rabu da ke ba, ba na yi miki sanda zai zo ya shuɗe bare har ya zama tarihi a rayuwarki. Ina yi miki sanda sai mai raba ƙauna ta raba ni da ke sannan zan barki, ma'ana mutuwa. Idan ina raye zan jiyar da ke daɗin da ba kya tsammani." Sai ya fashe da kuka mai tsanani gami da faɗar, "Don Allah ki gaya mata da ni zaki zauna, ba kya son Naija." Hakika jikin Malama Asminat ya yi sanyi, a hankali ta soma sakin hannun Zubaina, hawaye suka sarnano mata, cikin sanyin murya ta ce, "Jarmai, ba ina son raba ka da Zubaina ba ne, amma sai ka yi tunani, shin idan na bar Zubaina a nan yaya makomar rayuwarta za ta kasance a tsakiyar badakala?" Ɗagowa ya yi da jajayen idanuwansa ya ce, "Babu abin da zai same ta sai alkhairi, kuma na yi alkawari zan zame mata uwa, na zame mata uba, kuma na zame mata dangi." Kai ta girgiza kafin ta ce, "Ba haka nake nufi ba. Na san yadda kake son Zubaina, za ka iya jiyar da ita daɗi kamar wanda na taɓa gani ko na taɓa jin labari a duniya. Har wanda ban taɓa gani ba, ban ji labari ba. Na san za ka iya yi mata komai na ƙarfin jikinka har zuwa wanda kuɗi ke badawa. Amma ina da yaƙini duk waɗannan ba su Zubaina ke buƙata ba. Na farko lafiya, na biyu kuma tana buƙatar gogewa ko da bata samu karatu yadda ya kamata ba. Domin yanzu ta yi latti, sai dai mu yi ƙoƙari ta yi yaƙi da jahilci." Ya ce, "Dama ba ta buƙatar dogon ilimi tunda ni ina da shi, ba ta buƙatar wayewa domin ni ɗin wayayye ne." Yaƙe ta yi kafin ta ce, "Jarmai, babu yadda za ta iya rayuwa a cikin wannan gidan ta ji daɗi domin dukkaninsu 'yan boko ne kuma jinin sarauta. Ina Zubaina, ina rayuwa a cikinsu?" Tagumi kawai ya yi sannan ya ce, "Wannan ba damuwa ba ne, zan ɗauke ta mu tafi wata ƙasa daban mu yi rayuwarmu. Maganar idanuwanta kuwa tuni na tsara fitar da ita waje, kawai rasuwar mai martaba ce ta dakatar da ni." Ta ce, "Yarima, duk na ji wannan, amma barin Zubaina tamkar na jefa rayuwarta ne cikin masifa." Ya ce, "Kina nufin duk ba gaskiya nake faɗa miki ba, ko so kike ki faɗa min kin fi ni iya tattalin soyayya?" Ta ce, "Ba haka nake nufi ba, amma ba za ka fahimta yanzu ba Yarima. Sai dai na san Allah ne kaɗai ya san abin da ke zuciyar kowa. Ina jin ko da ƙiyayyar Sara kaɗai aka barta ba za ta taɓa samun nutsuwar zuciya ba. Ballantana gaba ɗaya family ɗinka ba sa son ta. Kwakwalwarta ba ta da girman ɗaukar habaice-habaice, tana buƙatar gogewa da soyayyar uwa mace. Zubaina na son ta huta." Hawaye ne ya fara sirnano masa mai zafin gaske ɗaya bayan ɗaya, yana mai duban Asmina duba mai tafa da saƙa wani abu a ransa. Sai da ta daure ta ce, "Mu je Zubaina." Innar bayi ta ce, "Allah sarki Zubaina, na saba da ke, yanzu kin tafi shikenan?" "Ba shikenan ba," Yarima ya faɗa a hankali. Sun yi nisa har sun kai bakin mota za su tafi. Yarima ya ce, "Zubaina, yanzu tafiya za ki yi ki bar ni ni kaɗai ba tare da kin bar min kowace irin wasiya ba, wanda zan dinga tunawa da ke in yi kuka ko kuma in yi dariya? Zubaina, ina son ki." Ba tare ta juyo ba a cikin kuka ta ce, "Ina yi maka fatan alkhairi fiye da yadda kake min. Ka yafe min dukkan abin da na yi maka kamar yadda na yafe maka. Ka kasance mai haƙuri kamar yadda na yi haƙuri da rayuwata." Sai kuka ya ci ƙarfinta. Da ƙyar ta ce, "Yarima, kada ka manta da labari na da na baka. A matsayinka na mai murya mai kaushi, ka ba da taka gudunmawar akan daddakar 'ya'ya mata da mujirman maza ke yi. A gefe ɗaya kuma 'yan siyasa da masu madafun iko na ban bayansu. Ko bayan bana raye, idan ka auri matar da ta dace da kai, ka sanya mata suna Zubaina, domin kar tafiya ta yi tafiya ka manta da ni a rayuwarka. Ni kan ba zan manta da kai ba." Da aka saka shiga mota, daidai za ta shiga Jarmai ya kwalla kiran sunanta. Sai ta juyo, hawaye yana mata shatata, ya ce, Ki ce kina so na in daina baran hawaye na. Sai da ta kau da kai gefe ta ce, "Ina matuƙar ƙaunar ka Yarima, ba zan taɓa manta ka a rayuwata ba. Na gode maka sosai." Sai kuka ya ci ƙarfinta. Tafa suke a mota suna ta kuka saboda rabuwar Yarima da Zubaina abin tausayi ce matuƙa. Domin da kaga wani kukan ka san ba mai iya mallakarsa sai so mai tafa da sabo. Misalin ƙarfe 10 suka iso bakin bodar da ta tashi tsakanin Najeriya da Nijar. Haka suke tafe sai duhun dare da manya-manyan motocin nan masu safarar shinkafa da shanu. Tafa suke, kowa na saka abin da ya dame shi. A can cikin wani rabgajejen daji irin mai sa matafiya yin shiru suka fara jiyo kukan bindigogi gabansu da bayansu. A gigice Zaidu ya tsaida birki. Suka ɗauki salati, lokaci guda zukatansu ke kwankwasa. Buɗe motar aka yi tare da hasko fitila mai tsananin hasken da baya bari ka ga mai haskowar. Dariya ɗayan yayi game da jawo Zubaina ta rikito ƙasa warwas. Malama Asminat kuwa duk irin kashedin da ake mata da bindiga kar ta yi ihu, sai ta ce, "Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah kar ku tafi da ita, ku tafi da ni, ku yi min dukkan abin da za ku yi min." Aikan ka ce mai wanda daga cikin su ya dalla mata mari mai tafa da gargaɗin ta yi shiru. Amma kamar ya ce ta ci gaba da falla ƙara. Shi dai Zaidu ko motsi baya yi sai zufa da hanjin cikinsa ke murɗawa. Ɗaya ne ya ce, "Oga, mu je a saka ta a mota." Dangware kan Asminat ya yi da bindiga tare da maka mata plasta a baki. Sannan ya shiga mota suka ja da ƙarfi, da wani irin gudu ta bi bayan motar tana faɗin, "Yau na shiga uku na lalace. Ta yaya zan yi wa jarmai da duniya bayani su yadda da ni? Wani hali Zubaina za ta shiga ciki? Kai cona." Sai ta tada kai sama tana faɗin, "Allah ka agaje ni, ka tsare Zubaina. Ya Allah, ni mai biyayya ce a gare ka. Kar ka bari azzaluman bayi su yi nasara a kanta." Da ƙyar da taimakon wasu maza da aka tare motar su tare suka kama Asminat suna bata baki akan ta kwantar da hankalinta, ta miƙa al'amarinta ga Allah domin tsanani baya dawwama. Kasa saitawa ta yi ta ce, "Ƙwaƙwalwa ta neman hautsinewa take yi da jini." Wani ne ya ce kuɗi suke so, da an gama ciniki za su ba da ita. Amma ina, idanuwan Asminat sun rufe, tambaya kawai take yi ta yaya za ta yi amanna da gaskiyar lamarinta. Tana rusa kuka sosai. Shi ma Zaidu kukan yake yana mamakin rayuwar duniya da yadda mutane suka zama azzalumai a cikin jinsinsu. Akalla sai da suka kwashe awa 2 sannan wani direba ya ja motarsa Asminat domin Zaidu ya kasa ja. A wani babban asibiti suka tsaya sakamakon bugun bindigar ya fashe mata goshi, ga jinin jikinta na zuba sosai. Duk ya ɓata wandon wani da ya cire aka ɗaure mata kai. A can babban gida kuwa Sarayya ce ke birgima tana faɗin, "Wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da Yarima ba." Hajiya Mamaji ta ce, "Ya salam." Sannan Hajiya Sara ta ce, "Ba lokacin kuka ba ne yanzu." Sarai ta ce, "Ba zan iya daina kuka ba, wani irin ciwo nake ji Momi Sara." Shiru ta yi kafin ta ce, "Ai shirin shine maslaha Gimbiya Sarayya, tunda biya zama dole tsufa da duwawu. Babban mutum bai san abin da yake yi ba. Tuntuni dama malam ya gaya min cewa Yarima an riga da an asarce shi. Allah ga mu gare ka, ya za su yi mana haka?" Hajiya Mama ta faɗa cikin rawar murya. Waya Sara ta zaro tana kiran malam game da aikinsa, sai ya ce gaskiya aikin ya yi mugun muni. Dole sai an yi wa yarinyar yasin mai sarƙa ta yadda da kanta za ta faɗi inda ta bibbinne layin. Don yarinyar ma ta gane an fara aiki ne a kanta, ta sabunta aikinta. Ta ce, "Babu damuwa malam, kawai a yi mata." Ya ce, "Dole fa sai kin dawo don akwai rubutun da zan baki yanzu ki sa a cikin tukunya ya yi ta tafarfasa har sai ya ƙone da kansa." Ta ce, "To malam, gobe zan dawo insha Allahu. Kuma buƙata na biya zan saka maka lada mai tsoka." Da haka sai ka kashe wayar. A gefen Gimbiya Usaina kuwa kiran Zaidi take yi tamkar zautacciya. Duk da mai aikin sadarwa na tabbatar mata da cewa wayar a kashe take. Ta kasa nutsuwa bare ta yadda ba ƙarya take faɗa mata ba. Jarmai kuwa a tsaye yake ya kasa zama ya kasa tsaye sai jujjuya kai yake yi kamar sabuwar hauka. Misalin ƙarfe 4 na dare ya yi daidai da fitowa da Asmina daga dressing room. Abin da ya gwanin ban tausayi, tana ta surutai irin bakin cikin da ta shiga a baya. Ta saki wannan ta kama wancan. Sannan duk irin alluran da ya kamata a bata an bata don ta samu bacci, amma baccin ya gagara kama ta. Sai daga baya wani ya ce a bata wata allurar daban, zai da bai so ba, amma babu yadda ya iya, dole ya bari aka yi mata. Bayan komai ya ɗan yi sauƙi, wani likita ya kira Zaidu daban ya ce, "Za mu tura ku zuwa asibitin ƙwaƙwalwa." Zaidu ya maimaita asibitin a mamakance, ya ce, "Ƙwarai kuwa, saboda a yadda nake gani matar nan ta samu conversion disorder." Sai da ya haɗiye yawu sannan ya ce, "Doctor, babu wani magani da za a iya bata?" Sai da ya juya kujera ya ɗan yi baya kafin ya ce, "Ni fa ba psychiatric doctor ba ne.
Amma ina hasashen dole ta samu rauni a kwakwalwarta, abubuwa sun yi mata yawa sosai. Yanzu haka jininta ya hau sosai, hakan yasa dole muka bata allura don jinin nata ya dan sauka. Saboda tana cikin matsananciyar damuwa matuƙa gaya, wanda idan aka yi sakaci za a iya waye gari abin ya wuce conversion disorder, ta samu muguwar hauka. Amma yanzu za a iya shawo kan matsalar. Abu na biyu kuma shine psychological therapy is very very important. Limshe idanu Zaidu yayi kafin ya dan buɗe su a hankali akan fuskar doctor, sannan ya ce, "Psychological RX?" Sai da ya dan numfasa sannan ya ce, "Kwarai kuwa." Kai Zaidu ya dafe yana jujjuyawa, a ransa yana ayyana dama abin da yake gudu kenan. Saboda ya san yawan damuwa da tuna bakin ciki yana haifar da hakan. Ganin halin da Zaidu ya shiga ne na tunani mai tafa da damuwa yasa doctor ya ce, "Dan uwa, kar ka damu kanka, ai abin ya zo da sauƙi sosai a wurina, saboda dama rashin yadda irin na mutane da yadda suke kyamar zuwa psychiatric a ransu, suke yi wa al'ada wata irin runguma, ya taka muhimmiyar rawa wurin hauhawar ciwon mata na hauka. Yanzu babu mamaki iyaye su ce basu yadda ba. Wataƙila ma a samu wata 'yar tsohuwa mai yawan shekaru 'yar bidi'a ta ce aljanu ne, ko kuma ta ce sammu ne, a riƙa bata sunan Allah. Ba wai na ce sunan Allah ƙarya ba ne ko ba magani ba ne, ai Ƙur'ani ga baki ɗaya waraka ne. To amma me sai wata falsafa ta zo cewa idan baka da lafiya ka nemi magani. To a nan yana da kyau mu baro wancan zamani da babu kimiyyar maganin aljanu kamar yadda ake danganta hauka da jinnu. Mu baro gefen kishiyoyi, wance ta jefe ni ko kuma wane ya jefe ni, da zarar an ga wani canji ga mutum, irin yana ganin abu mu ba ma gani. Musamman kamar mahaifiyarka, mun ga cewa tana zabura sosai a duk lokacin da aka kunna haske ko kuma ta ga jini." Shiru Zaidu ya yi kafin ya ce, "Wannan gaskiya ne, don mahaifiyata ta ɗan yi watanni in ta zauna ita kaɗai sai dai ta yi ta kuka, ko kuma haka kawai ta kyalkyale da dariya. Wasu lokutan kuma har dare ba ta iya yi wa kowa magana, ko kuma ta dinga cizon yatsanta tana faman uhum. Namiji kenan tsakuwar idanu, namiji gobarar zuci, namiji siraɗin zuciya. Wani lokacin ma a cikin bacci zaka ji tana irin waɗannan mafarkan." Shiru doctor yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, "A matsayin ku na 'ya'yanta da sauran 'yan uwanta, ya kamata a ce kun yi wani abu a nan ta hanyar family da behavior therapy. Saboda komai na iya faruwa da ita, duba da irin ƙaddarorin da suka same ta suna ba da gudunmawa sosai. Kamar na rasa 'yarta, rashin soyayyar miji, ba ta jin sanyinsa, gashi ta yi abin da ya dame ta shine fadawa zinace-zinace, wanda ko a magana da take yi yanzu shine take yawan ambata, Allah na yi zina da aure na, yaya zan je gare ka yanzu? Shikenan ni wuta zani." A lokaci guda kuma ba mijin ne kaɗai ya yi creating matsalar ta ba, har da iyayenta, saboda sun tauye mata yanci a matsayinta na 'yar adam. Tana da right na magana, amma iyayen nata suka ki bata dama ta furzar da abin da ke gogar mata zuciya. Kaga nan iyaye sun zama masu son zuciya da ba da gudunmawa mafi girma gurin a ciwa 'ya'yansu mata zarafi. Shi yasa sai ka shiga psychiatric ka duba documentation na depression sannan zaka gane hakan. Da haka ne suka yi shiru. Zaidu ya kira mahaifinsa ya yi masa bayanin halin da ake ciki. Tashin hankali iya tashin hankali ya bayyana a muryarsa, kasancewar ya yi nadama sosai. Tun rasuwar Juwairiya ya tabbatar ishara ce ya fara gani, domin wasu na nan tafe. Ya bi son zuciya, ya yi wasa da amanar Allah. Ya shiga bangwayen gidaje da yawa duk saboda son zuciya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, ma'abota bibiyar tashar White Blood Multimedia, albishirinku. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, nake farin cikin sanar da ku cewa na fara karanta wani ƙayataccen littafi mai suna Ƙararrawar So, wallafar Zizin Fasaha, a wannan tasha mai ƙoƙarin sanya muku shirye-shirye masu ilmantarwa gami da nishaɗantarwa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi